A cewar zauren majalisar ƙungiyar ta samarin Tijjaniya, sun yi kira ga jami'an tsaro mabambanta da ke jihar Kano da su ɗauki duk matakin da ya kamata na gaggawa wajen hukunta waɗanda suke amfani da damarmakinsu na cin zarafin janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai na kunshe ne a cikin wani saƙo da sakataren zauren Barista Habibu Ɗan Almajiri ya aike wa manema labarai ƙarƙashin jagorancin Khalifa Sheikh Sani Shehu Mai Hula. Ya bayyana cewa jami'an tsaro su ne mataki na farko da za su fara tauna tsakuwa domin dai aya ta ji tsoro, musamman ma dai ga tsagerin mutanen da ke ganin za su iya sakin bakar magana a ko da yaushe a duk kuma lokacin da suka so ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya ce a gari irin na Kano wannan ko kaɗan ba abin karɓa ba ne. Barista ɗan Almajiri ya bayyana cewa abin takaici ne da kaico yadda jihar Kano ke amsa jiha ta musulunci da musulmai har ma dai da ƙaunar ma'aiki, to amma dai ake samun wasu fasa gurbi da suke sakin baƙaƙen maganganu ga fiyayyen halitta. Abin da ya ce ko kaɗan a wannan gaba ba komai wannan zai jawo ba illa fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Barista ɗan Almajiri ya ci gaba da cewa ga duk mutum mai hankali, biyayya da kuma ƙauna ga ma'aiki ba wai al'amari ne na jayayya ba, lamari ne da sake ba ƙaidi duk wani ɗan adam ya kamata a ce ya tafi a kai. To amma babban abin takaicin shine yadda wasu suka mai da lamarin tamkar wani wasan kwaikwayo. A don haka ne ma dai zauren na ɗariƙar Tijjaniya ke kira ga jami'an tsaro da su yi maganin duk wani tsagera da ke ƙoƙarin zunguro sama da kara. Wannan dai yana zuwa ne kwana guda bayan da hukumar tsaro ta farin kaya ta awon gaba da wani matashi mai suna Baffa Hotoro, wanda ake wa tuhuma da kalaman tsageranci da kuma sakin baki akan janibin ma'aiki. To sai dai wannan lamari ya samo asali ne makonni 2 da suka gabata daga can jihar Bauchi, a inda wani malami ya wasu kalaman sakin baki da kuma nuna rashin daraja ga janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Lamarin da a wani yanayi mai kama da ɗauki da ta yi ɓera ɓari sai gashi an ji wani matashi mai suna Mustapha Hotoro a nan Kano shi ma na gwada irin waɗancan kalamai na sakin baki da kuma nuna rashin daraja. To sai dai kwana guda da yin hakan, jami'an tsaron farin kaya a nan Kano suka yi awon gaba da matashin bayan da ake zargin ya tsere ne can jihar Kaduna. Abin da ya saurare lokaci domin ganin irin matakin da gwamnatin Kano za ta ɗauka akan ire-iren waɗannan mutane masu sakin baki da nuna rashin daraja ga janibin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin kuwa ko a shekarar da ta gabata ma sai da wata kotun shari'ar musulunci a nan Kano ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya akan wani malami Abdul-Jabbar Nasir Kabara da aka tuhume shi da aikata kalamai irin wannan na sakin baki a janibin ma'aiki. Abin da ya saurare a halin yanzu lokaci irin matakin da gwamnatin Kano za ta ɗauka.